Yaro da Kuɗi, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 16. Yayin da littafin da gabata, littafi na 15, mun dakata ne daidai inda ajiyan zuciya ya sauke game da buɗe idanuwan shi, sannan ya gyara zaman shi yana kallon ta ya ce, "Momi, wani mafarki nake wanda yake damun zuciyata, kuma ba da kowa nake yi ba sai da wannan yarinya ta cikin gidan nan. Shi yasa na ce miki mayu ne, kin ki yadda. Momi, yarinyar ta riƙe wuta a kaina, kullum sai ta zo cikin bacci na ta takura min, babu dare babu rana. Momi, ina cikin musiba." Ya ƙara shi maganar gwanin ban tausayi, domin shi abun ma tsoro yake bashi a nashi faɗan. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin Binta Umar Abbali ce ta rubuta, wanda Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyi, ni kuma Sadiq Namiji One nake karanto muku shi a tashar Sadiq Namiji One Official. To, Momi ce ta ce, "Wani irin mafarki ne wannan, my son?" Shiru yayi. "Tambayar ka nake fa." "Momi, mu bar maganar kawai tunda na ƙi a bari ɗin." Momi ta faɗa kai tsaye, idan ta tsaya kan shi. Murmushi yake shi ma ya zuba mata ido. Momi tsab ta fahimci abin da yake damunsa, ta ce, "My son, fitinar ka yawa gare ta, Allah ya rufa asiri." Dariya ce ta subuce masa ya dinga yi. Momi ita ma dariya take tana girgiza kai kawai. Ya ce, "Yauwa, hutawa ma zan yi Momi, babu abin da zan yi yanzu, kuma ba inda za ni." "Gara ka huta ai. Amma ai dole da yamma ka je gurin Mubina ko?" "Eh Momi, yanzu ma saboda ita na kashe wayana, saboda tun ina jirgi take takura min." Dariya Momi ta ce, "Soyayyar ku ta musamman ce." Wani iri ta musamman, Momi? Ni fa san ma fa bata yi min ba wallahi, dan dai kawai dai na faranta miki rai ne yasa. "Ni ma na sani, my son, yarinyar tarbiyyar ta bata ishe ta ba, amma in dai tana son ka zaka iya juya ta kai mata tarbiyya." Taɓe baki ya ce, Wani babban abun haushi ma, Hanifa ƙanwarta tana nan tana ta tada hankalinta, sai faman shirme take min a waya, wai ya zan yi mata haka?" "Wace Hanifa kake magana?" Momi ta faɗa cikin mamaki. "Ƙanwarta, ita ma wai sauna take." Momi ta yi dariya ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, Allah ya kawo wani zamani na ni su. A to babbar magana. Momi, shashanci ne fa kawai da iskanci kawai, babu wani magana zamani a nan Allah." "To Allah ya kyauta," Momi ta faɗa. Nan dai suka zauna suna hira sama-sama har wajajen 12 na dare, sannan Momin ta ya je ya kwanta. Yana shiga ɗakin shi ya kunna wayoyin shi, nan da nan saƙonni suka riƙa shigowa. Ko sauraren wayar bai yi ba, sai da yayi wanka yayi shirin bacci sannan ya fara duba saƙonni. Message ɗin Mubina sun fi 10. Tsaki ya ja ya fara duba sakonnin mutanen shi. Wayar shi ta fara ƙara, sunan Mubina yana yawo akan fuskar shi. Kin ɗaga wayar yayi har ta katse. Ta ƙara kira a karo na biyu, nan ma saura ƙiris ta katse ya ɗaga daga ɗayan ɓangaren. Mubina kamar ta fashe da kuka ta ce, "Yanzu Nasir ne kake wulakantawa? Na fi sati ɗaya ina kiran ka a waya don wulakanci ka ki ɗagawa, sai yanzu ka ga daman ɗagawa." Tsaki ya ja ya ce, "Kin ga malama, kar ki dame ni. Tunda dai na amince shikenan ai, kuma me kike so ne miki? Ko so kike in aje ki, in aje aiki na in tsaya dan kin kira ni a waya ina sauraron shirmenki da shiriri ta eh? Kar ki ƙara yi min makamancin wannan magana irin wannan." Ya ƙara shi magana yana jan tsaki a karo na biyu. Jikinta ne ya sanyi, mugu mugun sanyi, dama ta san za a yi haka da shi. Ita ma sai ta fau ta ce, "Ka san ba zan jure wannan rashin mutuncin naka ba wallahi." Kashe wayar yayi kawai, bai tsaya sauraron ta ba. Zuciyarsa sai zafi yake yi. Sakonnin yake duddubawa, wani kiran ya ƙara shigowa. Wannan baby ce. Katse kiran yayi, nan ma ya ci gaba da abin da yake yi. Sai da ya ga ya duba saƙonni sannan ya kira Safiya a waya, cikin Turanci suke magana. Nan yake tambayar ta yaya aiki, da fatan komai dai babu matsala. Basu jima suna magana ba ya kashe wayar. Ya daɗe kafin bacci ya ɗauke shi. 5 saura na asuba ya tashi, har an idar da sallar asuba duk jikin shi a mace yake yi. Tun jiya da Momi ta faɗa mishi labarin auren Abdul da yarinyar, jikin shi yayi sanyi. Nan falo ya zauna yana jan carbi. Momi na sama bata sauko ba har bacci ya ɗauke shi, bacci mai tattare da damuwa da wahala gami da gajiya. Momi ta sauko kamar koyaushe cikin kwalliya ta tsaya. Suna magana da uwani mai aiki, uwan ta ce, "Na ga ubangidana yana nan a bacci a falo." Momi ta cikin sauri ta juyo tana kallon falon. Nasir ta hango kwance cikin kujera, bacci yake sosai da sosai.
Wani irin tausayinsa ne ya kama Momi, sai ta zauna kusa da kafafuwan shi tana kallon shi cikin tausayi da ƙauna irin ta uwa da ɗanta. Shi kan ma san ma abin da yake faruwa, yana cikin bacci mai nauyi bai sani ba. Sai wajen ƙarfe 9:30 ya tashi, yana buɗe idon shi ya sauke shi akan Momi. Cikin mamaki ya miƙe zaune yana miƙa ya kalle ta game da cewa, "Momi, bacci ne a nan? Bacci kai so?" Momi ta faɗa tana kallon shi. Agogon hannun shi ya kalla yana mamakin yaya ma aka yi bacci ya ɗauke shi a nan ba tare da ya shirya ba. "Momi, bari in yi wanka to," ya faɗa yana miƙewa. "Sai ka fito to." "Ok Momi na." Cikin sauri ya kammala komai ya fito. Momi ta ce, "Ka zo ka shirya, yau na sa uwani ta yi maka kunun gyaɗa. Gashi nan yana ya ji madara yana jiran ka, kaji ko? Kaji? To, ok Momi." Kai tsaye dining ɗin ya nufa. Aka haɗa mishi, ya ji madara sosai. Ta ce, "Ko in zuba maka abinci ne ka haɗa?" "A'a Momi, kunun ma ya isa." "Ka daure ka ɗan ci mana koya ne, kaji?" "Momi, wannan ma ya isa, kin san yanayin ciki na yanzu sai ya rikice wallahi." "Amma dai kar ka dinga yin ciye-ciye da yawa, ka ci abinci dai mai yawa, kayan zaƙin nan bai kama." Momi ta faɗa gwanin ban tausayi. Dariya yake ce, "Insha Allah Momi na." Miƙewa yana gyara links ɗin hannun shi ya ce, "Zan wuce Momi, amma kafin in tafi zan shiga asibiti in ga abin da yake faruwa." Momi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya, a gaida yan uwa da abokan arziki." Har waje ta rako shi. Jis yana tsaye yana jiran fitowarsa. Ya yi sauri ya karɓi wata ƙaramar da ke a hannun shi. Ya bi bayan shi inda motar shi take. Momi sai addu'a take ta zabga masa. Tony ya buɗe masa motar ya shiga da sauri ya rufe, ya zagaya ya buɗe mazaunin shi ya zauna game da kunna mota suka fice daga gidan. Maryam ce take bin titi a natse, tana sanye cikin atamfa riga da zane mai kalar ja. Ta yi amfani da mayafi kalar atamfar. Takalminta take sanye a kafarta mai tsini ne sosai, saboda haka a natse take tafiya. Maryam na jin takaicin tafiyan nan saboda kafin ta fita babban titi akwai tafiya sosai. Yawanci da dama duk da motoci suke fita, in baka lura ba babu wanda zaka gani yana tafiya da kafa cikin estate din, tunda guri ne nan na wane da wane. So take ta fita babban titi domin ta samu napep. Ta yi wa Momi alkawari za ta je yau hospital din, amma in ta ga da wulakanci ba za ta jura ba. Tun daga nesa ya fahimci ita ce, sai ya ce ma Tony ya ja motar a hankali har su iso dab da ita. Nasir ya ba wa Jis umarni ya fito ya mata magana da yawun shi. Ba tare da ɓata lokaci ba Jis ya buɗe motar domin cika umarni da aka bashi. Maryam gabanta ya wata muguwar faɗuwa ganin Jis ya tare gabanta, domin ba za ta taɓa mancewa da wannan fuskar ba. Gabanta yana faɗuwa ta ce, "Lafiya malam, ka zo ka tare min hanya?" Cikin yanayin Hausar shi ya ce, "Oga ne ya ba da umarni a tafi da ke madam." Cikin mamaki ta tsaya tana kallon motar. A hankali glass ɗin motar yake yin ƙasa-ƙasa. Fuskar Nasir ta bayyana a cikin motar. Ya ɗago kan shi gami da kallonta, ita kuwa gabanta ne ya riƙa faɗuwa tamkar ƙirjinta ya tsage. Kai tsaye ya ce, "Ina za ki je? Ina za ki je?" Maryam ta maimaita magana cikin mamaki. Fuskar shi ta kalla ta ga ya haɗe fuska ta tamkar ma bai taɓa dariya a duniya ba. "Aike na aka yi," Maryam ta faɗa kai tsaye. Banzan kallo ya mata game da cewa, "Maƙaryaciyar banza da wofi, za ki tafi gantalinki dai." Ya faɗa yana mata wani kallon gani gani. Maryam ranta ya yi mugun ɓaci, amma sai ta dake kawai ta kama hanya za ta wuce ba tare da ta ce komai ba. Nasir ya yi ma Gis alama ya shigo su tafi, dama so yake yi ya ɓata mata rai kuma ya yi nasara. Haka Tony ya zo ya wuce ta fu da mota. Zuciyarta ta dinga wani zafi, tana ji kamar ta juya ta koma gida kawai, amma in ta tuno ta yi wa Momi alƙawari sai zuciyarta ta ƙara karaya. Haka ta fita babban titi ta samu Nafe ta hau kai tsaye N Al Hussein Specialist Hospital. A waje ta je ta ce ya sauke ta. Ta fito tana gyara zaman mayafinta, sannan ta buɗe handbag ɗinta ta fito da kuɗin shi ta bashi, sannan ta wuce ciki. Tana shiga ta ga motar shi a harabar gurin a aje, Tony yana jingine da ita. Sai gabanta ya riga faɗuwa, da ta san nan ne zai zo wallahi da babu abin da zai kawo ta. Ta san yau za a yi wulakanci a asibitin nan. Kafin ta gama tunani sai ta hangi Nasir ɗin ya fito tare da Dr. Safiya da wasu ‘yan mata uku a bayansu. Kai tsaye gurin motar shi suka nufa, sai ta yi saurin kau da kanta tana ɗare-ɗare kamar ta ruga a guje. Mamaki ya kama shi ganin ta asibiti, zuciyar shi ya ce, "To ta zo kenan." Ganin sun tsaya suna magana ne yasa ta ƙarasa gurin da suke cikin Turanci ta ce, "Sunana Maryam, Armaya'u. Ta miƙa ma Dr. Safiya hannu suka gaisa. Dr. Safiya ta riƙa tunanin kamar ta san wannan fuska, saboda kwata-kwata ma kamannin Maryam ɗin ya ɓace mata. Dr. Safiya ta duba takaddun da suke a hannunta, tana duba sunan domin sai ta ga kamar sunan ɗaya, tabbas haka ne. Da ta ɗaga kai tana kallo gami da cewa, "Ita ne wannan kenan?" Ɗaga mata kai yayi kawai yana ƙoƙarin barin gurin ba tare da ya kalli inda Maryam ɗin take tsaye ba. Kai tsaye motar ya shiga, Gis ya bi bayan shi, Tony ya ja suka fice. Kallon kallo ake tsakanin Maryam da Safiya, domin sai yanzu Safiya ta gane Maryam ɗin. Cikin Turanci ta ba su umarni da su biyo bayanta. Haka suka bi ta har Maryam ɗin. Nan Dr. Safiya ta ba wa 'yan matan nan biyu uniform, kowace ta sanya ta san matsayinta, sannan ta kalli Maryam a ƙasƙance ta ce, "Ke kuma zaki na mana goge-goge da aike-aike a nan. In kin ga zaki iya to, za a biya ki ₦50,000." Shiru Maryam ta yi tana tunanin ƙasƙancin ya yi yawa, wato ita ce za ta zama cleaner a asibitin bayan tana ganin akwai masu goge-goge a hospital ɗin. Cikin Turanci ta ce, "Ok, yaushe zan fara aiki?" Dr. Safiya ta kalle ta cikin mamaki ganin samranta bai ɓaci ba ko kaɗan, ta ce, "Ranar Monday mai zuwa." Cikin Turanci ta ce, "Amma ina neman alfarma guda ɗaya." Safiya ta yi mata wani ɗan iskan kallo ta ce, "Wani irin alfarma? Ko fara aiki ba ke ba?" Cikin natsuwa ta ce, "Zan yi aure a wannan satin, ina neman alfarman zuwa bayan sati guda sai in fara aiki." "Wannan kuma ba ni zaki ba tambaya ba, sai ki bari in oga ya shigo sai ki mishi wannan magana." Dr. Safiya ta faɗa tana ƙoƙarin wucewa. Maryam ta bi ta da kallo kawai har ta shige wani ɗaki. Girgiza kai kawai ta yi ita ma ta bar gurin, tabbas ya zama dole ta nemi wannan alfarman gurin Nasir. Za ta jure duk irin wulaƙancin da zai yi mata. Nasir ko yana fita daga hospital ɗin kai tsaye Birnin Kudu suka nufa. Sai 5 na yamma ya baro garin. A matuƙar gajiye yake jin banda ciwo babu abun da jikin shi ke yi saboda yadda ya yi zirga-zirga a garin, tunda mutan garin suka ji labarin zuwansa suka dinga turuniyar zuwa karɓar zakka. Gaskiya mutane sun ji daɗin zuwan shi sosai. Duk da haka bai koma gida ba sai da ya je gidan fursuna, nan ma ya yi musu rabon kayan abinci sosai. Nan ma ya yi rabon kuɗi kamar babu gobe sosai. Media ma suka zo suka ji ta bakin shi yake cewa ya ƙi ce musu uffan don suna buƙatar samun wani abu daga bakin shi don yaɗa ma duniya. Har ya gama ya fito suka biyo bayan shi ya yi ya ƙi tankawa. Sai kawai suka riƙa ɗaukar shi hoto da sauransu. Mummy na zaune a harabar gidan kamar ko da yaushe suna hira da Maryam, motar nasa ta shigo cikin gidan. Tuni ya yi fakin da sauri ya fito ya buɗe wa Nasir mota ya fito, duk jikin shi sanyi kalau. Mummy ta yi saurin miƙewa tsaye tana kallon shi ganin yadda yaron nata ya faɗa lokaci guda duk leɓen shi ya bushe. Idanuwan shi sun ƙanƙance sai lumshewa yake. Tun kafin ma ya ƙaraso Mummy ta cin masa ta riƙe hannunsa suka nufi fat ɗinta tana tambayar shi abin da yake damun shi. Maryam ta bi su da kallo sai ta ji wani irin mugun tausayinsa ya ratsa ta, ji take kamar ta fashe da kuka. Ta daɗe a gurin tana tunanin Nasir ɗin, ga kuɗi ga komai ga jin daɗi, amma daga gani ka san bashi da kwanciyar hankali. Shekarunsa ba su kai ba, Allah ya ɗora masa jagoranci, yanzu wanda suke ci a ƙarƙashinsa Allah ya yi yawa da su. Ita kanta za ta faɗi alkhairin shi, shi dai bari shi da mugun halin shi. Jikinta a sanye ta miƙe daga gurin ita ma ta nufi ɓangaren su. A kujera ya zube, Momi ta zauna tana kallon shi, har yanzu hannunsa na cikin nata. Momi na jin wata muguwar gajiya, wallahi jikinta ciwo yake. Nasir ya faɗa yana lumshe ido. "Jikina ciwo yake. Ka yi yawo ne a ranar, my son?" Ko ɗaya Momi, hayaniyan mutane ne kawai. Kai, baka fasin hayaniya son. Momi, sai su ga media suka dame ni, lalle wai sai na yi musu magana. Momi ta ce, "In ce musu me? Gwara da kai shiru ai gwara ma hakan, ka ji ko?" Momi ta faɗa. Ta ci gaba da cewa, "Ka zo ka ci abinci, ka ji ko?" Momi, bari in yi wanka yau zan baki mamaki, zan ci abinci sosai har ma sai kin ce na fiye ci. Miƙewa ya nufi bedroom ɗin shi hankalin shi kwance. Momi ta ce, "Sai ka fito, my son." Yana magana tamkar jaririn ɗan shekara 7. "Okay Momi." Momi ta miƙe ita ma jin ana kiran sallar magariba. Ɓangaren sa Hajiya Rakiya mahaifiyar Abdul kuwa ta ja tunga ta kafe ta yi rantsuwa Abdul ba zai auri karuwa ba saboda ta ji labarin cewa yarinya yar iska ce. Shi kuma mahaifin Abdul ya yi rantsuwar matuƙar yana raye a duniya sai an yi wannan aure. Yau Abdul ya duro garin cikin farin ciki da annashuwa sosai yake shiri, amma yana zuwa ya tadda tashin hankali a gidan. Hajiyarsa ta ce masa matuƙar ya sake ya auri Maryam to sai dai ta tsine mishi. Duk yadda zai ya fahimtar da ita ta ƙi sauraron shi, saboda haka yake cikin tashin hankali.
Ɓangaren Mubina kuwa shiri take sosai da sosai, burinta ya cika, za ta auri Nasir, ita dai Allah ya sanya mata ƙaunarsa. Yanzu Hanifa ba ta da babbar maƙiya kamar Mubina, wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, gaba suke hayakan hayakan akan wannan ɗan iskan Nasir ɗin. Ɓangaren Nasir kuwa babu wani shiri da yake, harkokin shi kawai yake ba tare da ya saurari Mubina ba, gashi gobe ne ɗaurin aure. Anti ita da yara Rabi na zaune a falo suna ƙara duba kayan lefe. Maryam yaya Rabi ta ce, "Gaskiya yaron nan ya yi ƙoƙari sosai, duba saitin akwati fa har dozin. Oh ne yasu yarinyar nan ina za ta kai kayan nan?" Anti ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Wallahi ni jikina ma ya yi sanyi, ji nake kamar akwai wani al'amari da zai faru." "Babu abin da zai faru sai alkhairi, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Haba dan Allah, ana zaton alkhairi ne ba sharri ba. Allah ya sa a gama hidimar bikin nan lafiya." Kafin ta karasa suka dinga jin sautin tafiya kwas kwas kwas. Hajiya Rake tare da Hajiya Mairo babbar ƙawarta suka yi sallama cikin gidan. Anti ta amsa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, kafin ta miƙe din sai ga su sun shigo sai falo. Yaya Rabi ta ce, "Maraba lale marhabin, sannunku da zuwa." Hajiya Mairo ta wani mugun shan kunu tana kallon su daidai sai ya matsa fuska take. Anti ta ce, "Bismillah ku mana, ku shigo, ga wuri nan ku zauna." Hajiya Mairo ta yi mata wani ɗan iskan kallo na raini ta ce, "Ai ba kwa da gurin zama za mu zauna, matsiyata. Fatararru. Ina ne wurin da za mu zauna nan?" Yara Rabi ta ce, "To Hajiya, lafiya dai, me ya faru?" "Au, tambayar abin da ya faru ke, matsiyata, talakawa masu gadon talauci." Shiru yara Rabi ta yi kawai tana kallon Hajiya Mairo. Ita kuwa Hajiya Rake ta kasa cewa komai sai kallon banza take watsa musu. Hajiya Mairo ta ce, "Gargaɗi muka zo mu yi muku, wannan umarni muke baku, matuƙar kuka sake aka yi wannan auren wallahi sai kun gwammace kiɗa da karatu, babu arziki, za ku koma garinku na gado. Wato kun ga dukiya idon ku ya rufe, shegu fatararru. To in abin da kuke buƙata kenan za mu yanke muku talauci." Yara Bi ta numfasa ta ce, "To duk mun ji abin da kuka faɗa Hajiya. Mu ba mu isa mu hana abin da Allah ya hukunta ba. Idan yarinyar mu matar yaron nan ce, mu ba za mu hana abin da duk Allah ya hukunta ba. Maganar za ku yanke mana talauci kuma wannan babu mutumin da ya isa yanke wa wani mutum talauci sai Allah. Saboda haka kullum cikin godiyan Allah muke da ya bar mu a wannan yanayi na talauci. Kuma ba mu muka ce muka nema, kuma ba mu ce muna nema a wurin uban kowa ba." Hajiya Mairo ta zabura tana nuna yara bi ta ce, "Ke matsiyaciya, zagi na zaki ne? Matuƙar kika sake kika zage ni wallahi sai kin ƙare rayuwarki a kurkuku, banziya kawai." Anti ta wani murmushi mai ciwo ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri Hajiya, duk abin bai kai ga na haka ba, ku yi haƙuri dan Allah, ku je ku ja wa yaron ku kunne tunda shi ne yake so, mu ba mu ce dole ba." Hajiya Mairo ta buɗe jakar hannunta ta fito da kuɗi dami ta watso shi cikin falo ta ce, "Kuɗi ba gashi nan, matsiyata kawai. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira." Kafin su ankara har sun fice daga gidan. Shiru na tsawon mintuna 10 babu wanda ya magana tsakanin yara Rabi da anti. Yara Rabi ta numfasa tana kallon anti ta ce, "Wannan wace irin masifa ne ni Rabi?" Anti ta ce, "Kin ga abin da nake faɗa miki ko yaya? Dama tun safe jikina yake bani akwai wani abu da zai faru. Gaskiya ina ganin inda matsala sai a haƙura kawai. Yanzu ki duba ki ga irin cin mutuncin da mutanen nan suka zo har gida suka yi mana. Kul kul, wannan ba hurumin ki ba ne. Wannan al'amari Allah ne ya hukunta shi kuma da marigayi Alhaji mai gidan nan. Saboda haka sai mun cika masa burinsa wanda ya bari." Anti ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ina tsoron rashin mutuncin waɗannan mutanen. Duk abin da za su yi su je su yi. Ba za su taɓa hana Allah ikon shi ba, saboda haka ki kwantar da hankalinki." "To shikenan, Allah ya sanya alkhairi." Anti ta faɗa tana goge hawayen fuskanta. A matuƙar gajiye Maryam ta dawo gida, ga wata iriyar yunwa da ishi ruwa da ya adaddabe ta, saboda haka ko da ta dawo din ruwa ta nema ta sha sannan ta kwanta tana sake-sake, ta rasa ma inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Wayarta ta ɗauka ta riƙa a hannunta take ta kiran shi ko har ta kira shi ma, don gaskiya ba za ta taɓa zuwa wurin shi ba wai ta tambaye shi wani abu ba, shi yasa ma ta yi dabarar satar namban shi a wayar Momi domin ta kira shi ya ɗauka. Wata zuciya ta ce, Ki kira shi kawai ki gani, ai a waya ne." Zuciyar na ɗarɗar ta danna lambar shi, sai da ta kusan tsinkewa sannan ya ɗaga tare da yin sallama. Maryam ta sauke ajiyar zuciya jin muryar shi, nan da nan jikinta ya soma rawa sai ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta. "Hello."
Hello, Nasir ya faɗa daga ɓangaren shi. Shiru, ba a yi magana ba, sai faman ajiyar zuciya yake. Namban wayar ya duba sabuwa domin ba taɓa kira da ita ba. Kashewa ya yi kawai yana ƙoƙarin ajiyewa wani kiran ya ƙara shigowa. Ajiye ta yayi kawai har ta ƙare ta katse. Wani kiran ya kuma ƙara a karo na uku. Sai da ta kusa tsinkewa ya ɗauka. Ran shaɓace ce, "Da waye nake magana ne?" Maryam ta sauke numfashi tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ni ce." "Kewa?" Ya faɗa kai tsaye domin kwata-kwata ma bai ɗauki muryarta ba. Shiru ta tana inda inda. Yana ƙoƙarin kashe wayar ta yi sauri ta ce, "Maryam ce." Yanzu ya fahimci wace ce. Mamaki yake a ina ma yarinyar nan ta samu lambarsa. "Wace ce Maryam?" Ya faɗa yana ya matsa fuska. Shiru ta yi. "Ok, zan kashe wayata tunda babu abin da zaki ce. Dama ɗazu na je an yi min interview kamar yadda ka faɗa. To shine nake neman alfarma. Safiya ta ce lalle sai dai in tambaye ka." Maryam ta faɗa ba tare da ta yi masa bayanin wace ce ita ba. Tsaki ya ja ya ce, "Wai wace banza ce take min magana? Ya ina tambayar ki wace ce ke kina min maganar banza? Ko an gaya miki bana da abin yi ne?" "Maryam, Maryam ce, uncle." Ta faɗa tana jin mugun ɓacin rai. "Ok Maryam, Maryam yawo mai gadi?" Ya faɗa cikin izgili. Ita ma cikin izgili ta ce, "Eh, ita ce." Saboda ta san yayi haka ne domin ya ɓata mata rai. "Ok Maryam, wace irin alfarma ce kike nema?" Ya faɗa yana sakin murmushi. Lalle yarinyar bata da kunya. Gaskiya wato yana faɗa mata tana faɗa, lalle wuyanta ya isa ma yanka. Har zai gaya mata magana ta mayar masa a lokacin? Shi yasa yake so ya san wace irin alfarma ce ma wannan. Cikin natsuwa Maryam ta ce, "Ɗazun mun yi magana da Dr. Safiya cewa zan fara aiki ranar Monday. Sai na nemi alfarma cewa ina so a bari zuwa Litinin ta sama." Cikin natsuwa Maryam ta ce, "Ɗazun mun yi magana da Dr. Safiya cewa zan fara aiki ranar Monday. Sai na nemi alfarmar cewa ina so a bari zuwa Litinin na sama saboda a cikin wannan satin zan yi aure, shine ta ce sai na nemi izini daga gare ka." Shiru ya yana sauraren muryarta, jikin shi yayi bala'in sanyi. Muryarta ta kashe masa jiki sosai. Da ƙyar ya iya gyaran murya ya ce, "Duk abin da Dr. Safiya ta faɗa miki haka ne. In kina buƙatar yin aiki a wannan hospital ɗin zaki bi doka na. Ni babu ruwana da wani ranar aurenki, saboda haka tilas zaki fara zuwa aiki ranar da aka buƙata. Saboda haka zaɓi ya rage naki. Kin san dai ba kya fitowa. Kuma kin san baki fi kowa ba." Yana gama faɗin haka ya kashe wayarsa ba tare da ya saurari abin da za ta ce ba. Maryam ta sakato da waya a hannu tana mamakin wannan abu, kwata-kwata ma ta rasa tunanin da za ta yi, dole za ta sami Momi da maganar kuma za ta faɗa mata komai. "Wallahi tallahi Abdul, in dai ni ce na haife ka baka isa ka auri yarinyar nan raguwar banza ba. Ragowar maza ba. Kai, wai raguwar banza. Ka ji ko? Wallahi baka isa ka auri ragowar maza ba. Ka ji min yaron banza? Domin ba za ka ɓata min zuriya ba, ina zaune ina gani. A'a, da hankalina da tunanina a zo a lalata min zuriya, wallahi ba zai yiwu ba. Domin ba haba haba haba." Hajiya Rakiya ta dinga faɗa tana nuna Abdul da hannu, bakinta sai kumfa yake saboda tsabar masifa da bala'i. Abdul ya rirriƙe mata kafaɗu tamkar za zai kuka ya ce, "Hajiya, ki yi min rai ki lamunce min in auri yarinyar nan, wallahi za ki ji daɗin zama da ita. Maryam yarinya ce kin tsatsiya, kamila, mai hankali da natsuwa. Don girman Allah ki haƙuri ki amince min." Ya ƙara shi maganar kamar ya fashe da kuka. Hajiya Rakiya ta harzuka a zafafe ta ce, "Yanzu Abdul, kamar ka ɗan asali ɗan babban gida ka rasa wacce za ka aura sai wannan yarinya, to wallahi a hirɗinka. Yanzu yanzu muka dawo ma daga gidansu ni da Hajiya Mairo, na je na ci musu mutunci. Duk wani abu da ka san ka kai musu ka bar musu, matsiyata ne, amma ba za mu taɓa haɗa jininmu da gurɓataccen jini ba. Ka ji na faɗa ma." "Hajiya, kin kasa fahimta ta, wallahi Maryam yarinya ce mai hankali, ki kwantar da hankalinki don girman Allah ki bari na aure ta." Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. "La ilaha illallahu," Hajiya ta faɗa tana tafa hannu cikin mamaki. Ta ci gaba da cewa, "Yanzu kuka za ka yi dan wannan yarinyar yar iskan yarinyar na ce ba za ka aure ta ba, shine za ka yi kuka, ko kunya baka ji ba? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Ta ci gaba da cewa, "Yanzu hakan nan ni Rakiya na ga ta kaina, maganar jama'ar gari ta tabbata, dama an faɗa yarinyar mai ya ce. Oh, ni Rakiya," ta faɗa cikin mamakin.
Shiru Abdul ɗin yayi kanshi a ƙasa, sai kukan zuci yake ganin yadda Hajiyar tasa take ƙoƙarin tara masa mutane. Suna cikin wannan halin Alhaji Hassan ya shigo cikin sallama. Ya bi su da kallo kawai yana mamakin Rakiya, ganin yadda ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ko amsa masa sallama ma bata yi ba. Abdul ya amsa yana musu sannu da zuwa. Ko zama bai yi ba ya kalli Abdul ɗin da ke gurfane gaban Hajiyarsa ya ce, "Me yake faruwa ne? Na gan ku kamar cikin wani hali." Hajiya ta ce, "Babu abin da yake faruwa sai alkhairi. Ina faɗa masa ne kawai a matsayina na uwarsa ban amince a auri tsintacciyar mage ba." Wani kallo Alhaji Hassan ya yi mata ya ce, "To sai ki hana ai. Allah ya kai mu ranar ɗaurin auren mu gani, sai ki hana." Amin. Za ka gani kuwa zan hana kuwa, saboda ai ba kai kaɗai ne kake da iko da shi ba ehen. Girgiza kai kawai ya wuce ciki. Abdul ya miƙe bi bayan Shajiya ta bi su da wani kallo tana taɓe baki, don wallahi tallahi ko sama za ta haɗu da ƙasa ba za ta bari a yi auren nan ba. Ai ita ma ita ta durƙusa ta haife shi. Ko da suka hau sama, Abdul zubewa ya yi kan sofa yana fidda numfarfashi sama sama, zuciyar shi kamar ta yi bindiga don baƙin ciki. Nan mahaifin shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, babu abin da ta isa ta hana sai ikon Allah." Abdul ya sauke ajiyar zuciya yana kallon mahaifin nashi ya ce, "Wallahi Alhaji ban san abin da yake damun Hajiya ba, kwata-kwata ta kasa fahimtar abin da nake son fahimtar da ita akan lamarin." Kar ka damu da duk irin rikicin da za ta zo maka da shi, ka rabu da ita kawai. Ta yi ta gama, aure ne tilas sai an ɗaura shi kai da Maryam ɗin, sai dai in kai ne ka bani kunya. Allah ya shige mana gaba. Abdul ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa domin tafiya. Nan suka yi sallama, ko da ya sauko ƙasa ma Hajiya Rakiya tashi ta yi a gaba gurin, saboda haka da sauri ya fice daga gidan domin baya so ma ta ƙara ganin shi kar abun ya ƙara ci gaba. A daren ya je gurin Maryam yana ba ta haƙuri kan wulaƙancin da Hajiyar shi ta zo ta yi musu. Cikin mamaki Maryam take kallon sa tace, "Wallahi in ban da ka faɗa min yanzu san ban san ma abin da yake faruwa ba. Amma dan Allah ka kwantar da hankalinka, in har ni rabonka ce to babu mahalukin da ya isa ya hana auren. Shi yasa nake so ka tsayar da ranka guri ɗaya." Haka dai Maryam ta yi ta tattalinsa da rarrashinsa da kalamai masu sanyi. Kankace kobo zuciyar Abdul ta yi sanyi, sai hira suke yi cikin nishaɗi. To, a wannan lokacin ma Nasir na can tare da Mubina, ta riƙe shi, duk ta takura masa, ta hana shi tafiya gida, duk ta cika shi da kisarta ta KCC na da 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 da. Kun gane ai. Tana zaune kusa da shi duk ta bi ta dabaibaye shi, jikinta a ninniƙe da nashi, sai hira take masa, gashi tana sanye da wasu matsiyatan English wear wanda ya fitan mata da dukkanin halittar jikinta, musamman ma shi kan ji yake duk ta takura masa, wallahi jikin shi yayi nauyi sosai, duk abin da take cewa baya ji saboda wannan ne kawai gaba ɗaya abubuwan ga shine. Lokacin kan Mubina ta fahimci halin da ya shiga, sai ta ƙara matsawa kusa da shi game da riƙe hannun shi guda. Ta rintse a nata tana sakin ajiyar zuciya ta ce, "My sugar boy, ya aka yi ne? Wai na lura duk kayi sanyi wallahi. Ka kwantar da hankalinka, zan jiyar da kai daɗi sosai da sosai in dai abin da kake so daga gare ni kenan, to ni ma kamar yadda kake so haka nake so." Nasir ya buɗe lumtsatsin idanuwansa wanda suka kaɗa suka yi jazir ta ya sauke su a kanta, maganar shi ta sarƙaiƙaye. "Ki gwada min irin son da kike min yanzu domin in tabbatar da shi. An zo gurin," Mubina ta faɗa cikin zuciyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba kawai ta haye cinyarsa game da saƙalo wuyansa da hannuwanta suka fuskanci juna, sai faman lumshe masa ido take. Shi kuwa ya ƙura wa ƙirjinta ido ƙurrrr, fuskar shi ta fara shafawa da hannuwanta tana zagaye sajensa wanda ya kwanta ya yi luwai-luwai a fuskar shi, sai sheƙi take. Rintsa ido yayi yana karɓan wasu saƙonni, ba ƙaramin daɗi yake ji ba abinka da mutumin da yake a buƙace. Kankace kobo ya rikice ya kama fuskarta da sauri yana lalaban bakinta. An kawo kuka fa gidan mutuwa, dama haka take so. Nan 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 take ta kakkaɗame shi ta kan tura masa ƙirjinta. Haka sai da safen ku duka duka nan muka dakata a littafin da ya gabata, za mu ci gaba a wanda zai zo insha Allah. Yanzu za mu saya a nan gurin saboda yanayin lokaci, mangariba ya gabato, sai mun haɗu a littafi na gaba. Kar ku manta ba ku danna subscribe, kana ku danna kararrawa sanarwa. Kuma ni yanzu na kalli kun daina shi yanayin saboda ni bana jin Ban san me na muku ba kuka daina min sharing. Tunda dai kun daina min sharing, na muku laifi kuma ba ku faɗa min ba, ballantana in ba ku haƙuri. To ko ban sani ba ma ku yi haƙuri, dan na ga kun daina min sharing kwana biyun nan, shi yasa abubuwan ma gabaki ɗaya ma sai ba tashin da sauransu. Shikenan, na ce ku yi haƙuri ai ko. A nan wurin muka dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Ha, lallai kan babbar magana, ɗan sanda ya ga gawan police.